Labai, kowa ya san halin da ake ci a Najeriya, a matsi tattalin arziki nan da can. To musamman ga mutane waɗanda suka biya kuɗin fansa ga 'yan ta'adda, wanda kowa ya sani ɗaruruwan mutane musamman a nan arewacin Najeriya da kuma jihar Katsina, daga lokacin da aka fara wannan ta'addanci, musamman na abin da shafi kidnapping domin a biya kuɗin fansa, mutane da yawa sun biya kuɗaɗen fansa. Kuma muna da yakinin cewar duk wanda ya biya kuɗaɗe, tattalin arzikin shi zai ɗan samu rauni ko ya yake, musamman kai da ka biya kusan naira miliyan 13. Duk yadda al'amura suka kasance dai, mun san akwai wani yanayi da aka shiga. Wani irin hali ka shiga daga lokacin da ka biya kuɗin fansa zuwa yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi kuma ka sani haka yake, domin babu yadda za a ce mutum da yake ɗan kasuwa wanda ba gwamnati ke tallafa mashi ba, ba kuma wani ubangida ke gare shi, shine dai ubangidan kanshi sai yara da ke ƙarƙashin shi. Kuma as this my age na a shekaru na yanzu, a ce na rasa naira miliyan 13, kasan ba ƙaramin girgiza jari na aka ba, saboda gaskiya harkokin kasuwanci sun tsaya. To amma da yake Allah yana da rufin asiri, Allah ya rufa mu bawan shi asiri, a mutane ba su ganin haka, amma tsakanin Allah harkokin kasuwancin mu sun durƙushe. Domin da ba za ka iya zuwa kamfani na ka samu mota huɗu, biyar, muna jiran kwastoma zo ya saya. Amma in kwastoma na son kaya, to nan zai ba mu kuɗi, mu ba shi rana ko yau ko gobe, sannan mu mai kaya. Saboda saɓanin da sai dai zo iske dama muna da kaya, muna da jarinmu. To amma tun da aka wannan abu yanzu ba mu da jari gaskiya, sai dai yan kame kame da muke yi nan da can, nan da can. To amma dai da yake Allah mai ruwa shi asiri ne, ba a gane halin da ake ciki ba gaskiya. To gaskiya an dan samu koma baya, ba ci gaba ba. Amma da yake Allah shi ya san abin da yake ni ya yi mana wannan jaraba, to mun rungume ta da hannu biyu insha Allah.
Tun da ka mallaki kamfani na yin takin zamani, na san kana da ma'aikata. Shin wannan abun kuɗin fansan da ka biya ya shafi yawan ma'aikatan da kake da su a da da kuma yanzu?
Kwarai ko, sosai ma ya shafi ma'aikata na. Domin a lokacin in ka je yanzu kamfanin za ka iske kamar gidan biki, mutane ciki, akwai masu lodi, akwai masu aiki, akwai masu blending, akwai masu granulation, akwai masu packaging. Kowane ɓangare kana iya samun sama da mutum 10. Amma yanzu duka kwata-kwata kamfanin ba su wuce su shidda ba, duka wannan ɓangaren su shiddan suke haɗuwa su. To ai da muna iya mota uku, huɗu a rana, amma yanzu mun yi aiki da yawa mai rabin mota. Rabin mota ma muna iya kwana biyu, uku, saboda babu jarin da za a yi kasuwancin. Da akwai jarin za a yi, to babu jarin. To kuma ka tara mutane, kowa na da iyali, dole na ba su haƙuri. Na ce to wasu su ɗan yi haƙuri, waɗanda su ma suke zannan suna haƙuri ne ba dan suna samun wani abu, ganin tare da ake da su ga su ba su iya barin gurin a bar shi rufe, ƙara a ɗan riƙa taɓa tun da an sama da sana'ai. To gaskiya ka ji halin da ake ciki yanzu. To Allahumma amin. To amin.